Alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu labaran mu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari mai muhimmanci daga jihar Katsina, inda 'yan sanda suka daƙile yunƙurin garkuwa da mutane tare da ceto mutane guda takwas. Wannan labari ya nuna yadda jami'an tsaro ke ƙoƙarin kare rayukan jama'a daga ayyukan miyagun 'yan ta'adda. A cikin jihar Katsina, jami'an sanda sun sami nasarar daƙile wani yunƙurin garkuwa da mutane, wanda ya sa 'yan ta'adda suka yi ƙoƙarin kaiwa. Lamarin ya faru ne a wani yanki da ake fama da matsalar hare-hare da garkuwa da mutane. Da sauri jami'an tsaro suka yi nasarar zuwa wurin da abin da ke faruwa, suka fatattaki masu garkuwa da mutane. Bayan harin, jami'an 'yan sanda sun ceto mutane guda takwas da aka yi ƙoƙarin sacewa. Waɗannan mutanen da suka haɗa da mata da yara sun kasance cikin tsananin tashin hankali kafin a kai musu ɗauki. An sanar da cewa mutanen sun dawo daga cikin yanayin lafiya kuma an mayar da su ga iyalansu. Wannan nasara na daga cikin ƙoƙarin da 'yan sanda ke yi wajen kawo ƙarshen ayyukan garkuwa da mutane a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar 'yan sanda ta Katsina ta bayyana cewa za ta ci gaba da aiki tukuru domin tabbatar da cewa an daƙile irin waɗannan har-haren. Jama'ar yanki sun nuna jin daɗin su ta yadda 'yan sanda suka yi ƙoƙarin kare su daga wannan masu garkuwa da mutane. Sun bayyana cewa irin wannan aiki yana ƙara musu ƙwarin gwiwa, domin hakan na nuna cewa jami'an tsaro na ƙoƙarin magance ƙalubalen tsaro a yankin. Katsina dai kamar sauran jihohin arewa maso yammacin Najeriya na fama da matsalar har-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. A yankunan karkara da dama, mutane suna tsoron fita domin irin waɗannan hare-hare. Ko yaya? Wannan nasarar ta ƙara nuna mana yadda jami'an tsaro ke ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan matsala mai ta'azzara. Wannan nasarar da 'yan sanda suka samu a jihar Katsina ya zama wani ƙarfafa gwiwa ga jama'a tare da nuna cewa akwai ci gaba a fannin tsaro. Za mu ci gaba da kawo muku labarai masu muhimmanci irin waɗannan ɓangaren tsaro. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Kada ku manta ku danna subscribe domin samun sabbin labarai da makamantansu. Mun gode, sai an jima.